أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kawo wannan rana mai albarka, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wato ranar da aka haifi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle babu shakka muna cikin murna da farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da aka haifi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle mafi yawan malamai sun tafi akan cewa ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shine aka haifi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle babu shakka muna cikin farin ciki, muna cikin murna, muna cikin annashuwa saboda wato wannan baiwa da Allah ya mana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sansa wajibi ne a cikin addinin musulunci, wajibi ne ga dukkanin musulmi, wajibi ne ga dukkanin musulmi, dole ne, fardu ainun ne, dole kowa, duk wani musulmi dole ne sai ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne, ba wai ana ba Allah yana ba mu shawara ba ne ko wani abu makamancin haka. Dole ne ga dukkanin musulmi so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah, Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani yana cewa: "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ati'u Allah wa rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin." A cikin suratu Ali Imran subhanahu wataala yake cewa idan da gaske Allah kuke so da gaske, bi ni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin suratul Tauba aya ta 24, Allahu madaukakin sarki yake cewa: "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin." Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan ayoyi yana nuna mana daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ku fifita iyayenku, ƴaƴanku da dukiyoyinku da danginku da dukkan wani abu da kuma mallaka na duniya mai daraja, da ku fifita, wato za ku fifita su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku jira, ku jira zuwan azaba. To lalle komai komai kasan manzon Allah yake, kamar yadda a cikin wato hadisi a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in."